أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. Yau 8 a watan 10, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi daidai kwana 7 watan Afril 2024 miladiya na Annabi Isa alaihi salam. Insha Allahu, zamanmu na biyu kenan, majalisi na goron sallah a shekara na 2025. A gurguje, insha Allahu, muna tare da Maulana Hujjatul Islam Dr. Ali Shatima ibn Shehina Sheikh Abubakar Miskin hafizahullah, zai ci gaba da bayani akan topic namu da muka ɗauka, shine girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma martabansa da kuma darajansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Bayan haka kuma illar sakin baki a janabinsa wanda zai janyo wa musulmi a cikin addininsa. Insha Allahu zai mana cikakken bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه السادة الأئمة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Alhamdulillah, mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bamu wannan dama mai albarka. Za mu ci gaba da bayanai akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shafe shi, da kuma yadda musulmi ya wajaba ya kasance a lokacin da yake mu'amalantar abubuwan da suka shafi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga shi kansa da nasabarsa da gidansa da zamaninsa da sahabbansa da 'ya'yansa da matansa da littafinsa da addininsa da duk abin da ya shafi ma'aiki, musamman shakhsiyarsa. In ya zamanto kamar shakhsiyansa da abin da suka haɗu da shakhsiyan, irin su rigansa, irin su yawunsa, irin su gashinsa, irin su takalmansa, da kuma kofuna da ko kuma kwanuka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da su. Kuma za mu yi bayani akan yadda sahabbai suka girmama wa'annan abubuwa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk za a yi bayanin su. Na farko dai shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za mu fara da nasabarsa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake girmama nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake ce mana: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Yake ce mana: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم. Yake ce mana: نزل به الروح الأمين. Nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an haife shi ne daga Amina da Abdullah. Nasabarsa ya kai har zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Zuwa Ma'addu da ɗan Adnan, nasabarsa tsarkakke ne kuma shahararre ne. An san babu wani abu da ya shiga cikin wannan nasaba na ƙazanta ko kuma na lalaci. Sai dai tarihi ya yanke tsakanin Adnan zuwa dai Annabi Ibrahim, zuwa Annabi Nuhu, zuwa Annabi Adam alaihi salam. Yankewan tarihi da ya kasance tsakanin su, to hakan ba zai tabbatar akwai wani abin da ba a so a cikin wannan nasabar ba. Dalilin da zai sa a san girman wannan nasabar, akwai lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafiran Makka suka zage shi, suka zagi nasabarsa, suka zagi kuma ƙimarsa, suka zagi addininsa. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya so ɗaya daga cikin sahabbai ya yi musu raddi da shi'iri. Dalilin da kenan aka samo sha'irai a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a farko dai ya kira Sayyidina Abdullahi ibn Rawaha. Abdullahi ibn Rawaha da aka kira shi, aka ba shi umarnin ya yi shi'iri dan shi ma ya mayar musu raddi, ya mayar ma kafiran raddi akan abin da suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na zage-zage.
Da shi Abdullahi ibn Rawaha ya yi raddi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji raddinsa, ma'aiki bai gamsu da raddin ba. Me yasa bai gamsu da raddin ba? Saboda ya taba wa'yansu gurare da bai kamata ya taba ba cikin nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma aka sake kira Ka'ab. Da aka kira Ka'ab, shi Ka'ab shi ma ya dawo da abin da ya kamata ya faɗa akan abin da ma'aiki ya bashi umarni ya faɗa akan Qurayshawa. Da ya faɗa, ma'aiki ya saurara, ya ga bai abin nan bai gamsar da shi ba, sai kuma ya ƙara kira Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit da ya zo, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni, sai ya abin nan ya so ya yi shi'iri shi ma ya mayar musu raddi. Daga nan ma'aiki mafi sanin nasaban Qurayshawa a cikin malaman Makka, don ya koyar masa yadda zai yi ya yi musu raddi. Ya je ya samu Sayyidina Abubakar Siddiq, ya tace masa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da nasabarsa da kuma fakhzinsa da kabilarsa da batninsa da gidansa, don kada ya faɗo cikin rashin ladabi tare da nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, nasabar da Allah maɗaukakin sarki yake girmama shi da cewa illal mawaddata fil qurba. Daga nan sai na Abubakar Siddiq ya tsara masa tun daga farkon nasaba har zuwa ƙarshen nasaba, ya nuna masa gidajen da ya kamata ya taɓa, ya nuna masa gidajen da kuma bai kamata ya taɓa ba, ya nuna masa kabilar da ya kamata ya taɓa a cikinsu, da kuma imaran da ya kamata ya taɓa a cikinsu, da kuma batinin da ya kamata a cikinsu, da kuma fakhzin da ya kamata ya taɓa a cikinsu, da kuma har gidan da ya kamata ya taɓa a cikinsu, sai da ya tsara ya bashi kafin ya fara raddi. Har bayan Sayyidina Abubakar Siddiq ya tsara masa ya bashi, ya zo yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to daga yanzu la'asullannaka minhum kama tusallu sha'aratu min al'ajin, zan zaro ka a cikin su kafin in yi musu raddi ya Rasulullahi. Ya zaro ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya zaro nasabar ma'aiki, gidan ma'aiki da fakizin ma'aiki, sai ya fara yi musu raddi. Dama su abinda yake musu zafi shine mutum yayi shi'iri yayi musu raddi, shine abinda yake wa Larabawa zafi a cikin dukkan harkokinsu. Daga nan Sayyidina Hassan ibn Thabit da yayi wannan raddin, daga nan aka samo wajibcin kiyaye nasabar ma'aiki. Wannan nasabar fa ba wai nasaba ne gaba ɗayansu musulmai ba, nasaba ne akwai kafirai a cikinsu. Saboda su Abu Sufyana su dama ‘ya'ya ne na ‘yan uwan mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ‘yan uwan mahaifi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ka duba lokacin da Hirakal suka je gurin Hirakal, Hirakal yake tambayan, yake gaya wa shi ainihin tarjuman ɗinsa cewa salhum ayyuhum aqrabu nasaban ila hadha ar-rajul allazi yaz'umu annahu nabi. Ka tambaye su waye yake yafi kusa ga wannan bawan da yake da'awar cewa shi annabi. Daga nan shi Abu Sufyan yake cewa to ana aqrabuhum nasaban, ni nafi kusa da shi a cikin mu gaba ɗaya. Sai yake tambayansa cewa ma nasabu ma bainaka wa bainahu, me nasaba tsakaninka da shi? Sai yake cewa Ibnu ammi, ai shi dan wana ne. Ka gani a nan za a fahimci cewa kusancin Abu Sufyan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kusanci ne na gaske. Amma duk da haka da Hassan ibn Sabit yake so ya zagi Qurayshawa, kaga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana shi dan ya san yadda zai yi yayi magana, kada ya je ya faɗo cikin zagin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya fito ma daga cikin musuluncin gaba ɗaya. A hakan mafa umarnin ma'aiki ne ya bashi, amma duk da haka ba a so a je a taba nasabar da ya kamata a kiyaye ba. Daga nan Sayyidina Hassan ibn Thabit ibn al-Munzir ya san yadda zai faɗa, ya kuma tace ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar da girman nasabar kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi. To in har ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana a taba nasabar sa tare da kasancewar akwai Qurayshawa kafirai a cikin wannan nasabar, ya hana Hassan ibn Thabit yayi magana ƙara zube akan wannan nasabar ba tare da ya tace ma'aiki da gidansa da kuma fakhzinsa da batninsa a cikin wannan nasabar ba. To ka gani a magana haka, ko da kafirai ne a cikin nasabar ma'aiki, magana a kansu bai dace ba, sai an san yadda za a yi a faɗa.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce masa hajihim, daga nan sai ka je ka yi musu raddi wa ruhul qudusi ma'ak, mala'ika Jibril yana tare da kai. Yayi wa'annan baitutuka shahararru da aka sani a cikin Bukhari da Muslim ake karanta su. To daga cikin dalilai da suke nuna mana girman wannan nasabar, hadisi na Abu Huraira da yake cikin Sahih Bukhari, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake ce mana: bu'istu min khairi quruni bani adama qarnan fa qarnan hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu min. Hadisi na biyu da al-Imam Muslim ya rawaice a cikin Sahih al-Imam Muslim yake cewa: inna Allah astafa Kinanata min walad Isma'il, wastafa Quraish min Kinana, wastafa min Kinanata bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Hadisai dai da dama waɗanda suke nuna girman nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tare da kasancewar akwai kafirai mushrikai a cikin wannan nasabar. Kai ba ma a cikin wannan nasabar ba, daga cikin makusantansa waɗanda suka fi kusa tare da ma'aiki akwai makafiran irin su kamar yadda ake cewa Abu Talib, shi ma haka ne. Haka kuma Sayyidina Abu Sufyan kafin ya musulunta, ka gani shi ma haka ne. Da tare da sauran mutane da ba su musulunta ba, su ma suna cikin nasabar ma'aiki. Amma ka gani kafircinsu ba zai baka daman ka zage su ba, saboda ka zagi nasabar su ba, saboda nasabar ya haɗu da nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin taba wannan nasabar, ko da kafiri ka taba, in har ya je ya taba ya shigo cikin nasabar ma'aiki, to za ka bar musulunci. Kaga kai ka zagi kafiri ne. Amma da yake kafirin ba nasabarsa da ma'aiki a haɗe suke, ka gani da ka zagi nasabarsa, to wannan zagin zai koma ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, zai ma fitar da kai daga cikin musulunci. Ya ma a ce kuma shi mutumin da bai ma tsaya a ma'aiki a kabilar ma'aikin ba, bai ma tsaya a gidan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam din ba, bai ma tsaya a sahabban ma'aikin ba, bai ma tsaya a matan ma'aikin ba, ya koma kai tsaye kan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da kansa yake kwatanta kansa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yake cewa shi mutum ne kamar shi. Ka gani anan akwai matsala. Shi yasa malaman hadisi irin su al-Imam al-Bukhari da suka gano girman ahlul baiti, da suka gano girman ahlul baiti, sai da suka bambanta su da ibara a cikin sahihinsa. Akwai nukuta ɓoyayye da mutane da yawa, in ce ma dai kusan 95% daga cikin makarantan Bukhari, daga cikin masu karanta sahihul Bukhari ba su fahimce shi ba. Abin nan wannan yana nuna mana dukka ta Bukhari gurin bambanta tsakanin girman ahlul baiti da sahabbai, girman ahlul baiti da kuma iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In an ce iyalan ma'aiki, matansa; in an ce ahlul baiti, ƴaƴansa. Ya gani, to Bukhari a cikin Sahih Bukhari ma ya bambanta girma guda biyu. A lokacin da ya ambaci wancan akwai abin da yake cewa, kuma a lokacin da ya ambaci ahlul baiti akwai abin da yake cewa. Misali, in ka shigo cikin Sahih Bukhari, in ka shigo cikin kitabut tafsiri, akwai inda ya ambaci Sayyidina Ali ibn Abi Talib, yace me? Yace alaihi salam, Aliyu alaihi salam. In ka shigo cikin suratul Zariyat, tafsiru suratul Zariyat, yake cewa Ali, qala Ali, yace alaihi salam. In ka shigo cikin kitabut tahajjudi, sai ya ambaci hadisin Fatima, yake cewa taraka Fatimatu wa Fatimata wa Aliyan alaihim assalam. Ka gani, in an ya ambaci sunan su, sunan ahlul baiti ko ‘'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin su Ibrahim, irin su Zainab, irin su Rukayya, irin su Ummu Kulthum, ‘ya'yan ma'aiki na cikinsa, irin su Ibrahim, ko ya ambaci annabawa, ko ya ambaci mala'ika, zai ce alaihi salam, ba zai ce radiyallahu anhu ba. Ka gani, yana so ya haɗa su, ya ce annabi Nuhu zai ce alaihi salam, in ya ce annabi Musa zai ce alaihi salam, haka in ya ce sayyidina Ali alaihi salam. Ka duba cikin tafsir suratu Sahih al-Bukhari, kitabu tafsir, in ka shigo tafsiru surati Zariyat, yace kala Aliyu alaihi salam. In ka shigo cikin kitabu tahajjud, sai yace baraka Fatimata wa Aliyan alaihi salam. In ka shigo cikin kitabun nikahi, yace Aliyu ibn al-Husayn. Kaga har jikan ma'aiki ma in ya ambaci sunansa zai ce alaihi salam. In ka shigo cikin kitabul janaiz, yace lamma tuwfiya Ibrahim, yace alaihi salam. Kaga dan ma'aiki ne, shi yasa yace alaihi salam.
In ka shigo a cikin har yanzu yake ce ata Ubaidullah ibn Ziyad bi ra'sil Husayn alaihi salam. Ka gani yake kuma akhbarana Ali ibn Husayn ibn Ali alaihimus salam. Yace fantalaqa muntalikun ila Fatimata alaiha salam. Yace wa wahaba al-Hasan Hasan ibn Ali, Hasan ibn Ali alaihim salam. Shin kun san sirrin da yasa yake ce musu alaihimus salam in ya ambace su? Ka gani mutane da yawa ba su fahimta ba, amma ko sayyidina Abubakar ya ambaci sunan sayyidina Abubakar ba zai ce alaihi salam ba, cewa zai yi radiyallahu an. In ya ambaci sayyidina Umar cewa zai yi radiyallahu an. In ya ambaci sayyidina Usman cewa zai yi radiyallahu an. Amma in ya ambaci sayyidina Ali cewa zai yi alaihi salam. In ya ambaci annabi Ibrahim cewa zai yi alaihi salam. In ya ambaci ma'aiki cewa zai yi alaihi salam. Kaga nan ma shi Bukharin ya bambanta tsakanin yadda yake mu'amalantar sahabbai da kuma ahlul baiti. In ka shigo cikin Sahih Bukhari haka, in ko ya ambaci mala'ika Jibril haka yake cewa, in ya ambaci annabi haka yake cewa, in ya ambaci sayyidina Ali ko Fatima ko sayyidina Al-Hasan ko sayyidina Al-Husain ko ƴaƴan sayyidina Husaini dai, ko da ba jikokin ma'aiki kai tsaye ba, jikokin jikokin ma'aikin ma in Bukhari ya ambace su cewa zai yi alaihi salam. Kaga nan za mu fahimci bambancin da shi Bukhari da kansa yake so ya sanya tsakanin wayancan mutanen da kuma sauran sahabbai. To don haka dole ya zama wajibi, dole ya zama wajibi a san girman wannan nasabar. Dole ya zama wajibi a san girman wannan nasabar don a kiyaye taba mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗaya ne daga cikin shi sanin alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba ma bai ma cancanci a ce ɗan adam musulmi ya gagara sanin ƙimar nasabar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, sanin ƙimar gidan ma'aiki ba. Dabbobi ma sun san da matsayin gidan ma'aiki. Ba ma iya shi ma'aikin shaksiyan ba fa ake nufi, a'a, dabbobi ma sun san matsayin gidan. Shi yasa ma akwai dabbobi na ban tsoro da suka kasance a cikin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sayyidina ko ya je sallah ko ya je wani guri, dabban nan za a gan shi yana ta wasa a cikin gidan. Amma muddin daga ya ji motsin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zuwa, ka gani dabban nan zai nutsu, zai je ya zauna, ba za a taba jin yayi motsi a cikin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba, dan kada ya cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ma'aiki ya riga ya gaya mana girman gidansa da girman iyalansa, musamman ahlul baiti. Ya tabbatar mana cewa su ne shugabanni da ya dace mu tabbatar da shugabancinmu a addini a kansu, shugabanci a addini a kansu. Domin shi Balarabe duk lokacin da ya ambaci mutum da cewa sayyidu, ka gani ana nufin ko sabida sarautansa, ko sabida shine babba a anguwan, ko sabida shine babba a garin, ko sabida shine babba a cikin waɗansu mutane ta musamman. Misali in ka duba a hadisi na Abi Sa'id al-Khudri a cikin Sahih Bukhari, a cikin hadisin yake ce mana faludiga sayyidul qaumi. Akan Ibnu Dagina aka ce wa huwa sayyidul qara. Akan Sumama ibnu Athal aka ce sayyidu ahli al-Yamama. Akan Abil Hakam aka ce fa innahu sayyidu ahli al-Wadi. Akan Asim ibnu Addi aka ce sayyidu bani Ajlan. Akan kuma sauran mutane haka aka ta cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muddin in ya nasabta ka zuwa ga wata shugabanci, in ya ce maka ai wani din shugaba ne, ka gani shugabancin nan fa ba ta siyasa ba ne, shugabancin nan ta addini ne, domin shi mai faɗan shi za a duba, addini ya zo koyarwa, addini dan addini yake shugabantarwa, dan addini yake ɗaukar da mutane, yake saukar da mutane, yake ɗaukar da wa'yansu mutane. Shi yasa a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sayyidina Sa'ad ibn Mu'az cewa ko yake wa mutanen Sa'ad ibn Mu'az, Sa'ad ibn Abi, Sa'ad ibn Mu'az ko Sa'ad ibn Abi Waqas ne, yake cewa Sa'ad ibn Mu'az ne yake cewa mutanensa kumu ila sayyidikum. Ka gani anan an ba shi daman ya je ya yaƙe su, Ya je ya baiwantar da su, ya je kuma ya shugabance su, ya tsaya a kansu, ya kori wanda yake so a cikin ƙasan, a cikin ƙabilar ma gaba ɗaya, ya kuma kusantar da wanda yake so a cikin ƙabilar gaba ɗaya. Kaga shugabancin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi kenan, da ya ce qumu ila sayyidikum. To da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kansa ana sayyidu waladi adama, kowa ya tabbatar cewa shine shugaban halittu gaba ɗaya, saboda wannan siyadan ya jingina shi zuwa ga kansa, haka ne? To haka kuma da ya jingina shugabanci zuwa ga ɗansa Alhassan da Alhussein, da yake cewa inna ibni hadha sayyid wa la'alla Allah yuslihu bihi bayna al-fi'atayn al-'azimatayn min al-muslimin, da ya ce inna al-Hasana wal Husaina sayyida shababi ahli al-janna, da ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'i ahli al-janna, ana nufin shugabanci ne a cikin addini. In ba shugabanci a cikin addini ake nufi ba, to ba mu san irin shugabancin da ma'aiki yake nufi ba. Mutumin da ya kasance mana shugaba a cikin gidan aljanna.